Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 38. Ina wuta Anna ta jefa Abba don kiran Humaira jikarta da yayi. Kamar ta ɗura masa a shari'a haka take ji, sai dai ta daure ta haɗiye ɓacin ranta. Shi kuwa Abba miƙewa yana gyara zaman babbar rigarsa don ya kammala shirin fita kasuwa. A ladabce cikin danne ɓacin rai ya ce, ni na tafi hajiya, lokaci na tafiya. A yi haƙuri, za mu samu mafita insha Allah. Yana kaiwa na sa kai ya bar falon, sai kamshin turarurrukansa da suka bi bayansa suka shige ƙofofin hancinta. Kai wannan iso an yi ɗan duniyan ƙarshe. Yanzu ya dubi tsabar idanuna ya shirga uban ƙarya? Dudan kar ya taimaki auta? Oni, yau na ga abin da ya fi ƙarfina. Ai kuwa duk baƙar mugunta sai yarinyar nan ta fito, tunda kai azzalumin mutum ne. Sai baƙin mugunta kamar wani arne a cikinsa. Ita kaɗai ta dinga bambaminta a nan har ta kai aya, babu wani a falon da zai taya ta, daga ƙarshe ta yi kwafa ta miƙe ta bar falon. A yau Rehana ta ƙudurta sai ta bincika wayar maminta. Duk irin kwaɓar da zuciyarta ke mata, ta kasa haƙura. So take ta ga da wanda mamin ke waya, har ta kai da ta bashi umarnin kashe abansu. Idan har ta yi nasarar samun lambar mai shi, to kuwa ta yanke Abba za ta kaiwa don ya bayar a kamo mutumin. Wannan ya sa a yammacin yau ranar Talata, tana dawowa daga jaraba da suka soma ta WAEC, ta dinga fakar idanun Taslim da Yassar da ke zaune a falo ana ta hira. Ta miƙe ta bi bayan mamin zuwa ɗakinta da ta shiga. Ta ƙudurce idan har sun yi kicibis, za ta wayance da tambayar ta maganin ciwon kai wanda gajiya da kuma damuwa suka haifar mata. Idan ko ba su haɗu ba, to wayar za ta dirfafa. Cikin iko na Ubangiji ko ƙyallin mamun babu, sai dai motsin ruwa da ta ji a banɗaki. Hamdala ta yi, jiki da hannu na rawa ta ɗauki wayar da ke kan gado, ta buɗe ta don ta san log ɗin. Kai tsaye ta shiga call log, ta hau duddubawa, har ta kai kan na kwanan watan da Humaira ta tafi. Tana yi tana kallon ƙofar banɗakin, har idanunta ya kai kan lambar da aka yi saving da WYZ, wanda lokacin kiran ya kasance da asubahi. Buɗiya ta yi ta karanta lambar har sau uku, nan da nan ta ji ya zauna a kanta, dan babu laifi tana da hadda. Da sauri ta fita ta kashe wayar, ta bar ɗakin tana maimaita lambar a ƙasar ranta. Allah ya taimake ta su Taslim ba su ankara da ita ba. Kai tsaye ɗakinsa ta shiga, su Humaira na mata magana amma bata amsa ba, dan kar ta mance lambar. Sai da ta zare wayarta daga caji ta shigar da lambar, ta yi saving da sunan, sannan ta ɗago ta dubi Humaira. Yi haƙuri, kina magana hankalina yana nan. Kaina ke ciwo, kin ga har yanzu bai bar sarawa ba. Humaira wacce Hajja bata jima da gama mata gyaran jiki ba, fata ta sai kyalli yake, dan tun Nijar aka soma. Ta ce wayo, sannu, bari na samo miki magani gurin mami. Daga nan Humaira ta miƙe ta fice. Dama tana son ganin maman su gaisa sosai. Dan zuwan tare yanzu ba su wani gaisa sosai ba. Sun dai gaisa da Hajjo, ita ma sama-sama. Ko me mami za ta yi a ganin ta uwa ce a gare ta, tunda dai aure za ta yi gwara a rabu lafiya. A falon kamshinta ne sanar da zuwanta. Taslim ta kura mata idanu kamar ta shaƙo wuyanta ta mutu. Cikin dogon hijabi take, amma sai wani kamshi da kyalli jikinta ke yi. Ta gaishe da siyasar, waɗanda a yanzu babu komai tsakaninsu face mutunci. Kai ka ce ba su taɓa tsangwamata a rayuwarsu ba. Ina kike tunanin zaki je? Ta ji muryar Taslim a kanta. Ta juya ta dube ta, wani irin duba na ke'awa. Taslim ta buɗe baki don mamakin hararar da Humaira ke mata. Kafin ta samu abin faɗi, sai kawai gani ta yarinyar ta sa kai a ɗakin. Amma wannan yarinyar ta mugu raina min wayo. Don uwarta har ina mata magana ta harare ni ta yi gaba? Ke dai ki ji tsoron Allah ki bar takura yarinyar mutane. Haba Taslim, kina girma kina cin ƙasa? Ni fa dama can kawai ta yi ɓera ɓari nake, amma idan za a tutse ni, ba zan nuna laifi guda ɗaya da yarinyar nan ta taɓa aikata a gare ni ba. Cewar Yasar kenan. Taslim ta ƙara kufula. Ai ba za ka gani ba, saboda kai babu abin da ka sani. Sanar da mu, faɗin Dawud. Ita kuwa ta basar. Haye da kunya ta ce musu kwacen saurayi Humaira ta yi mata. Ita a karan kanta, ta san zance ne kawai ba wai hakan ba ne. Su ma kuma sun san komai. Sai ta zaɓi waskewa ta hanyar nuna musu irin fifikon da abban suke nuna a kansu, amma kamar dai maganganunta ba su wani samu matsuguni ba. Shi Yasar idan dai bushasha da arziki ne, babu wacce baya yi da dukiyar Abba. Ya zama ɗan ƙarya da kashewa mata kuɗi. Dawud ma yakan yafi rabansa, amma ya fi Yasar tsoro. Wannan ya sa nashi bai fito fili ba. To idan ma don kuɗi ne suke jin haushi ganin kamar an fi kyautata wa Humaira, ai dai yanzu su ma suna yagar rabansu. Wannan ya sa ko a jikinsu. Humaira kuwa da sallama a bakinta ta tura ɗakin mami. Ta same ta tsaye riƙe da wayarta tana daddannawa, amma ganin ta sai ta yi saurin juyowa kamar wata mara gaskiya. Can kuma ta basar ta hanyar saita kanta. Ta ajiye wayar ta nufi gaban madubi tana ɗan goge jiki.
Mami, ina wuni? Ciki ciki ta amsa, lafiya. Shiru ya ɗan biyo baya. Ita bata ce uffan ba, haka nan mami da ke shafa mai a jiki. Wayar mamin ta yi ƙara. Humaira ta miƙe da zumar ɗauka ta miƙa mata, amma kafin ta kai ga wayar ta ji mami ta raka mata tsawa. Kar ki kuskura! Tana faɗin hakan ta taso da wani mugun sauri ta kai hannu ta ɗauki wayar. YZY ne ya kira. Humaira dai tana tsaye kamar an shuka ice tana kallon mamin, har lokacin ƙirjinta duka yake. Dan ba ɗan kaɗan tsawar mamin ta tsorata ta ba. Mami ta ɗan saci kallonta sannan ta katse kira. A ƙarshe ma ta danna ta a airplane mode yadda ba za a ƙara kira a same ta ba. Ina ruwanki da wayata? Ba na son iskancin wofi. Kin wani shigo kin mun tsaye a ka. To kin gaishe ni, ba ina ce shikenan ba sai ki juya ki tafi? Ta numfasa, ki yi haƙuri mami. Rihana na zo karɓar wa maganin ciwon kai. Ciwon kai ne ya matsa mata. Kuma daga nan na ki me? Rihana ba baƙuwata ba ce. Ba za ta iya zuwa ta karɓa da kanta ba? Har akwai wani shamaki tsakaninmu? Ina uwarta mahaifiya? Kalaman sun da kyau Humaira da har bata iya ɓoye mamakinta ba. Ta dubi mami da kyau, amma sai ta ji miyan bakinta ya kafe, ta kasa cewa ufan. Tsakin da mami ta ja ne ya maido da ita cikin tunaninta. Ki yi haƙuri, na yi zaton da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Ban ɗauka akwai bambanci tsakani ba, amma zan kiyaye tunda an ankarar da ni. Tana kaiwa nan bata jira mai mamin za ta ce ba, ta yi gaba da sauri ta fice ta bar ƙofofin hancin mami da shakar ƙamshin da ta bari. Bayan fita ta mami ta ɗan dafe goshi. Me yasa? Me yasa take kasa sarrafa kanta a kwanakin nan? Gaba ɗaya ta kasa haƙurin ɓoye abin da ke ranta. Amma ta sani dalilin wannan ɗaukakar da ta zo wa Humaira ce. Alhalin nata yaran na watan galila a gidan mazajensu. Sun kasa samun jin daɗi da walwala da ta so musu. Ya zama dole na kula, kada ta ɓarɓarewa al'amura safi wanda nake fuskanta a yanzu. Ta yi furucin a fili, ta kalli wayarta da ta ƙi fitarwa daga plane mode, ba don komai ba sai don gudun abin da Wizi zai fesar mata. Ta san ba za ta ji mai kyau ba da kuma daɗi, ba don haka ba da ta yi watsi da lamarinsa. Fituwa ce kwance a falo tana da nadana a wayarta, kamar yadda ta saba. Sai ta wuni gida a ƙazance idan har ba yarinyar da take mata aiki ce ta zo ba. Ba ta kau da ko tsinke, girki ma haka nan take haƙura da yadda yarinyar take jagwalgwala mata ta kawo mata. Kira ne ya shigo wayarta, sunan ƙawarta Aina'u da ta gani ya sa ta ɗagawa. Mara mutunci, sai yau kika tuna da ni? Cewar Fituwa cikin walwala. Tsaki Aina'u ta ja. Ba dole ba, ke yanzu dan wulakanci da ɗaukata da kika yi ‘yar iska kika kasa sanar da ni abin bakin cikin da ya same ki? Ko dan na ji muryarki ma babu wani alamar ɓacin rai. Sai tunanin Fituwa ya bata ko batun Janna take, kasancewar Aina'un ta san Janna sadda suke gida. To banda abinki wannan ai ba abin yayatawa ba ne. Dan ma dai kuɗaɗen da aka buƙata ba wani yawa ne da su ba, just 10 miliyan ne fa. Wata uwar ashariya Aina'u ta saki ta wayar kafin ta ce kada dai ki ce mun baki da labarin auren da mijinki Yakubu zai yi da ‘yar Suno. Ai sai ga Fituwa a tsaye ƙirar akan kafafunta. Kirjinta wani dukan tara tara ya shiga yi. Wannan zancen banza ne kike yi. Yakubu fa yana Dubai. Wace ‘yar Suno kike magana zai aura? Wata dariya Aina'u ta saki. Lallai Fito hawayenki ya tashi a banza. To ita ‘yar Suno ɗin kika san tana ina? Wallahi tana tare da shi a can. A can ma suke haɗa lefen nan da kika ga hotunan su. Ina miki magana ba cikin satin nan ya ce miki zai dawo ba? To tare za su taho da ita, kuma yana zuwa aure za a ɗaura. Gidan da ya fidda ki a ciki, nan zai ajiye ta. Har an ƙare mata wani mahaukacin gyara ya yi kyau. Ihu mai ƙarfi Fituwa ta saki har sai da ta razana Aina'u. Ƙarya kike yi, ba dai mijina ba. Ke uban waye faɗa miki duka wannan? Aina'u kar ki kashe ni, na zafi yake, ina ganin dishi-dishi. Aina'u ta hauran tsuwa da Allah akan da gaske take, kuma ta ce tunda bata aminta ba, za ta hankaɗo mata hotuna ta sha kallo. Ko sakanni 5 basi ba da ajiye wayar, Aina'u ta hankaɗo mata hotunan da ‘yar Suno take ɗora tana rufe fuska angonta. Gaba ɗaya Yakubunta ne a hoton. Ta ko buga wayar a jikin talabijin ɗinta gami da fasa uban ƙara. A haukace ta shiga ɗaki ta ɗauki mayafi sai gida. Sai da Raihana ta tabbatar hankalin kowa ya tafi kan Humaira da Hajja ke wa gyaran jiki, kasancewar yaran Baba Amina sun zo ita ma tana ɗakin. Sai ta miƙe ta nufi ɓangaren Abba. Mami ta fita unguwa, cikin sa'a ta iske shi zaune shi kaɗai, ya kammala shan fura. Ganin ta yasa ya ɗan zuba mata idanu da amsa sallamarta. Ta ƙaraso ta zauna a gefe. Rahane, sunan da yake kiranta a wasu lokutan. Baki da lafiya ne kwana biyun nan? Ta sunkuya da kai gami da buɗe baki cikin sanyin jiki ta amsa. A'a Abba, lafiya ta ƙalau. Kin kasa cire magana na a ranki ko? Me yasa ba kya jin nasiha? Na ce miki ki bar komai a hannuna, tunda na riga da na ankara, to da yadda Allah hakan ba zai ƙara kasancewa ba. Ai wata rana za a kuma kwatawa. Kin ga sai ya kasance muna da shaidu ba kamar yanzu ba. Rayana da tuna hawaye suka jiƙa mata fuska ta gyaɗa kai, tana ɗan jan majina. To Abba.
Dama na ɗauki namba wanda mami ta kira a ranar ne, shine na ce bari na kawo maka, na san zai taimaka wajen bincike. Ya kai ta bari kika taɓa wayarta? Na sha gwada yin hakan amma ban samu nasara ba. Ya faɗi cike da jin daɗin wannan nasara. Ko ba komai za a bincika a kamo shi yaron da aka sa ya aikata laifin. Ta ba shi labarin da yadda aka yi ta ɗauka, sannan ya fi wayar shi ta sa masa lambar a ciki. Ki yi haƙuri Rehana, na sani daga ni har ke mun kasa yarda da abin da yake a zahiri. Saboda inda ake zaton sa ba a nan aka iske shi ba. Abin ya zo da ɗaure kai da al'ajabi. Ina fatan wannan ba zai hana ki ci gaba da yin biyayya a gare ta ba. Ke ma kuma ina fatan da zarar kin kammala jarabawa ki yi wa shi yaron nan magana ya fito, gara ya zo a yi magana. Gyaɗa kai kawai Rehana ta yi. Ita a yanzu komai ma na duniya jinsa take ya sire mata. Har kullum fargabarta bai wuce da idanun da za ta dubi Humaira idan wannan ɗanyen aikin da mamanta ya fito ba. Daga haka suka rabu da Abba. Shi ko Abba kai tsaye tura lambar zuwa ga DPO, sannan ya kira shi suka yi magana. DPO ya tabbatar masa da yadda Allah za su yi bincike har su cafke mai wayar. Da haka suka yi sallama. Babandi kenan. Baki kuma gabjejen ƙato mai tumbi. Zaune akan kujerarsa ya ci uban rawanin da ko zafi baya masa. Mami na daga gefensa a zaune. Falon tsaf sai iskar fanka ta ko'ina, domin gidan Malam Babandi sola ce ke aiki. Tsohon malami ne kuma babba da ya ci ya hantse da haram. Ya dubi mami da kyau. Gaskiya Hajiya Maryam akwai matsaloli sosai. Na farko kin saken da yaranki suka san komai dangane da abin da kika shuka. Wannan idan baki manta ba, yana daga cikin sharaɗin da na gindaya miki a baya. Wato kar ki kuskura a yanda kika faro mu'amalar ki da kowa, ki ba da ƙofar da wani ko wata zai ji. Idan ban manta ba, kwanaki can kin faɗa min kin sanar da ita babbar yarinyar ki. Ko da muka bincika muka ga ba zai haifar da matsala ba, amma duk da haka ai na kwaɓe ki. Yanzu dai ita wannan yarinyar take ta biyu, Yasmin take kowa? Taslim. Mami ta gyara masa da murya da ta fito daga can ƙasan makoshinta. A duniya ba ta sa rashin nasara akan komai, balle kuma iyalinta. Babandi ya ci gaba da zancensa. Yauwa, Taslim. Yarinya ce mai taurin kai da kafiya a yanda na gani. Zai wahala ta iya barwa cikinta komai. Ni dai dan Allah Babandi a yi duk abin da ya dace idan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sannan batun auren ita Humaira da yaron can. Ki yi haƙuri, ban hango wata katanga da za ta yi sanadin rushewarsa ba. Sai dai abu ɗaya, ki zaɓi ta ɓangaren da kike son a musguna a rayuwarta mu gani ko zai yiwu. Abu na gaba kuma wato mijinki Isu. Ba zan ce miki ga abin da na gani ba, amma wace ce mai jidda? A zuri'arsa akwai wata mai suna hakan ne? Gaba ɗaya abubuwan da ya faɗi tana jin sa ne ba don tana fahimtar komai ba. Bata tashi dawowa hayyacinta ba a gigice sai da ya ambaci mai jidda. Ta jidam wata irin faɗuwar gaba. Idanu waje take dubansa. Me kake son ka ce? Baban da ya girgiza kai. Tambaya ki ne ko akwai mai jidda? Ai ban ce ba tukunna. Babu, ba mu da wata mai jidda. Hakanan shi kansa alajin. Baban da ya wani irin murmushi gami da girgiza kai. To ai shi kenan. Da dube cikin fitar hayyaci. Me zai faru da shi Isuhun da mai jiddar? Ya ɗan zuba mata idanu sai kuma ya numfasa. Duhu na hanga, ban gane komai ba. Na dai ga wata, an kuma ce min mai jidda ce. Ban san manufar hakan ba. Take gumi ya shiga karyo mata. Mai jidda dai. To don uwar mai jidda me za ta yi a rayuwar mijinta? Kada dai waccan tsohuwar kilakin da duk mijin da ta aura mutuwa yake ita ce mai jiddan da baban da yake nufi. To ma da take tunanin aure ne zai faru tsakanin shi Isuhun da mai jidda? Ina! Wallahi na rantse maka idan ni Maryam ina raye baban baka isa ba. Ashe da ma kai macucin banza ne? Wato aure ka hango tsakanin bakar annobacin da mijina shine zaka yi min na 'yan bariki? Lallai kai cikakken mara hankali da tunani ne. Ni Maryam kake tunanin ina raye zan bari Isu ya auri wata bayan ni? Babande ya ji zafin maganganunta. Hajiya Maryam kar ki sake zagi na. Ni na ce miki na hange aure ko zama tsakani? Har yau duk da irin shekarun da muka kwashe da ke ki iya kallon cikin idanuna ki kira ni da mara hankali kuma macuci? Idanun mami sun rufe rub akan bakin kishi da ya tasan mata. Ji tai kamar abban take gani zaune a gabanta. Babu abin da take haskowa sai tabbatuwar aure tsakanin mai jidda da Abba. Jikinta kuwa har rawa yake. A harzike kuma cikin kururuwa ta daka masa tsawa. An kira ka ɗin! Na ce ka yi uwar da za ka yi babandi. Ni ce ma banza da na zauna ina sauraron tatsuniyoyin marasa kan gado. Yo mutumin da yake da mata har huɗu, hakan bai ishe ka ba har kana neman almajiranka maza? Ne zan tsaya ka magance min matsalolina? Alhalin ko da yaushe lalacewa suke? Ni nan na ishi kaina, zan yi wa kaina komai. Daga yau idan ka ƙara ganin ƙafata a inda kake, ka kira ni da wani sunan ba Maryam ba. Tana kaiwa nan ta gaba, tana jin yana faɗin sai ta yi muguwar nadaman zagin shi da ta yi, amma bata ko jiyo ba, balle ta ji nadaman kalaman da ta masa. Kamar tare suka iso gidan ita da Futuha, wacce ke faman kwada ihu tana kiran wayo.
Duk da yanayin tashin hankalin da mami ke ciki, sai da ta ji cikinta ya yi mugun ɗorar ruwa. Idan akwai wani abu da ta tsana a rayuwarta, bai wuce ta ji ko ta ga wata masifa ta afka yaranta ba. Yaranta da ta ci kwakwa wajen ganin rayuwarsu ta inganta. Ta ɓoye ainihinta ga duniya domin ta sami kyakkyawar shaida yaudarar mutanen da take tare da su, duk don ingancin da take sa rayuwar yaranta su yi. Ke, me haka? Wannan wace irin hauka ce kike neman tara mana jama'a? Cikin kuka Fituwa ta sanar da mami labarin auren Snow da Yakubu. Ta ƙara da faɗin, ni wallahi mami ba zan zauna da ita ba. Na fasa aurensa. Dama ai bakin cikin abin da aka min ne na ɓata suna a social media ya sa na aure shi. To wallahi na gama aurensa. Jiri sosai ta ji yana neman kayar da ita. Daidai lokacin kuma aka buɗe Fadil ƙaton ƙyauren gidan ya shigo ya yi fakin. Ganin mami ya sanya shi fitowa sai baza ƙamshi yake. Har wata ‘yar ƙiba ya ƙara yi saboda samun kwanciyar hankali da murnar samun farin cikinsa. Ya ci ado cikin shaddarsa kofi da hula kalarta. Mami ko kallonsa take. Kallon kai ne silar rugujewar rayuwar ‘yata Taslim. Kai ne kuma silar da aka kama ‘yar uwata Jannat. Shi kuwa a kunyace da kuma ban girma ya ɗan rusuna ya gaishe ta. Madadin ta amsa sai ta buɗe baki da zumar gasa masa baƙaƙen maganganu. Amma ta fasa, hango ya da ta baya yana mata alama da hannu, alamar roƙo ta yi haƙuri ta bar abin a cikinta. Dan yana jin da yadda suka yi da Fituwa. Sai kawai ta harari Fadil ɗin. Ta ja hannun Fituwa da ta ɗan riƙe kukanta sakamakon ganin Fadil da ta yi. Bai yi mamakin hakan da ya gani tattare da mamun ba. Dan ya lura tun a kotu take shaƙe da shi saboda kama Jannat. Amma a zatansa tun da dai ƙauna ta Allah take yi wa su Humaira, ai ya ci a ce ta ji daɗin tonuwar asirin wanda ya ɓata musu suna. Sai ya ne ya ja shi zuwa masaukin baƙi. Suna shiga falo suka yi karo da Humaira ta yi kyau shar da ita, cikin lemon green ɗin leshi ta yafa baƙin mayafi. Ba ta kwalliya a zo a gani ba, amma fa fatarta ta gogu tas. Ganin sa yasa ta gaida mami, gami da yi mata barka da zuwa. Bayan ta ɗan kula da yanayin tashin hankalin da ke kan fuskokinsu, har ita Fituwar. Mami bata amsa mata ba, sai ta yi gaba. Ita ma Humairan ganin hakan sai ta soma tafiya domin fita. Ke! Ta tsaya gami da juyawa ga kallon mamin. Ki mun farfesun nama yanzu ina jin yunwa. Humaira ta ɗan yi tiris. Ta mance rabon da mami ta sa ta koda ta fasa ruwan zafi ne. Sai yanzu da Fadil ya zo sannan za ta ƙirƙiro aiki? Ko ba za ki yi ba? Tambayar mamin ta katse mata tunani. Jiki a sanye ta ce zan yi. To wuce ki je. Daga nan Humaira ta kama hanya ta nufi kicin. Wannan ya faranta zuciyar Taslim da ke zaune har da ƙyaƙyacewa da dariya. A can kuwa Fadil da ke zaman jira shiru yana ƙoƙarin kiran wayar Humaira sai ga Abba ya shigo. Bayan sai gaisa ce bata fito ba ne? Fadil ya ɗan so saƙiya amma bai ce komai ba. Shikenan, abin da Abban ya furta kenan ya nufi ciki. Dukan ruwa ba zai hana gwarje amo ba. Da Raihana ya so mai kicibis ta fito daga kicin inda ta tarar Humaira ta kama aiki ranta da a ɓace. Dan ta yi iya kayanta ta bar mata aikin ta tafi, amma ta ce sam. Tunda mami ce ta sa ta za ta iya yi. Ta je ta ba Fadil haƙuri ya tafi kawai. Ganin abban ita ma sai ta ji sanyi. Bata ko gaida shi ba ta tafi kai tsaye abin da yake cin ranta. Abba ga Humaira ta bar yaya Fadil ya isa, kira min ita. Abba ya katse ta. Ya yi daidai da fitowar mami daga ɗakinta. Ganinsa sai ta haɗe gida sama da ta ƙasa. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai, shi ma tasa fuska a ɗaure sakamakon fitar da ta yi ba da izininsa ba. Wani abu da ya zame masa bakon abu, wanda baya jin ta taɓa yi masa hakan. Humaira ta shigo falon tare da Rihana, hawaye kwance akan fuskarta. Kafin ma ta kai ga cewa wani abu, Abba ya tare numfashinta. Shirya ki je kin bar mutum zaune yana jiran ki. Jiki a sanye ta ɗauki mayafinta da ke kan kujera. Mami ita ma zuciya a sama ta ce, ni kuma ban miki izinin fita ba. Aiki na sa ta ai. Dan me shi ba zai iya jiran har ta kammala ba, tun da ganinta a yau din ya zame masa kamar rubutu a saman dutse. Humaira ta yi tiris. Mami dai ba za ta daina shayar da ita mamaki ba. Ta a fili na wannan aure take nuna ba ta ko iya ɓoyewa. Duk ikonki akan ta bai kai ni ba. Daga ita ɗin har ke duk a ƙarƙashin iko na kuke. Babu dalilin da zai sa na zuba idanu a maida ni sakare a gidana. Da haka ke Humaira, kar ki yadda na ƙara baki umarni na biyu. Ki wuce yanzun nan. Ambatanta da Humaira da Abbaye wanda bai taɓa kwata hakan ba, yasa ta fahimci abin ba mai sauƙi ba ne. Da haka sun ta sa kai ta bar falon. Tana jin mami na bambamin faɗa, wai Abba ya nuna ba ita ta haifi Humaira ba, kuma bata isa ta ce ta yi ta yi ɗin ba. Ita dai ta fice da sauri tana share fuskarta. Abba ya dubi mami da kyau, kamar zai ce wani abu, sai kuma ganin Raihana a gurin. Ya juya zuwa ɓangarensa, can ɗin ma bin bayansa ta yi. Diyarka ta dawo gida saboda maci amanar mijinta zai auri abokiyar faɗanta. Ni ma kuma ina goyon bayanta, dan ban ga dalilin da zai sa a mata wannan tozarcin a idon duniya ba. Cikin al'ajabin wannan sabon labari da ma rashin fahimtar inda aka dosa, Abba ya kalle ta kallon tsanaki. Wani tozarcin? Wa kuma kike magana a kai? Ta harare shi kamar idanunta za su zazzago.
Matan da ka aure su nawa ne? Ina magana ne kan ɗiyarka Futuha. Shi Yakubun ko sanar da ita batun auren ma bai yi ba, saboda ya san auren cin amana ne. Kuma ni Maryama yadda ba zan ɗauki aimin haka nan ba, ba zan zuba idanu a halaka da ƙuruciyar yarana ba, a hana su walwala da jin daɗin zaman gidajen mazajensu. Tana nan gidan, na kuma hana ta komawa. Ta yi zamanta har sai ya zo ya janye batun auren can da zai yi. Ya rasa wace ma zai aura sai 'yar iskar TikTok da ta mata ƙazafin zina a baya? Tsananin ɓacin rai da baƙin ciki da ma nadamar kyawawan shaidun halayyar mami da ya a baya suka bi suka lulluɓe shi. Ga kuma zafin da maganganunta suke haifar masa a cikin ƙirjinsa. Ya miƙe tsaye, jijiyoyin kansa suka fito raɗau-raɗau tsabagen ɓacin rai. Wayarsa kawai ya fito ya dana lambobin Fituwa. Umarnin ta zo ya mata. Ba jimawa ta shigo tana ɗari-ɗari, ta zauna can gefe kusa da mami. Shi kuwa Abba har lokacin yana daga tsaye yana safa da Marwa. Sai bayan zaman Fituwa ya soma magana cikin kakkausan murya. Maryam, idan har na isa da ke kuma yadda kike tutiya taki ce, ni Isu ba zan lamunci zamanta a gidana ba, alhalin da igiya aure a kanta. Ke kuma na rantse miki kika yi gangancin kwana a gidan nan, sai na nuna miki ni Isu na haifu, kuma babu ɗiya ko ɗan da zan haifa a ciki na, yayi tunanin zan biyo son zuciyarsa na banza. Mami dama a kula take, dan babu abin da ke yawa kwakwalwarta sai maganganun Babandi. Wani mugun haushi Abban ke bata. Ta kuwa miƙe ita ma a zafafa ta ce, ni kuwa na ce babu inda za ta je, ba zan yarda da auren cin amana ba. Idan kai baka san darajar abin da ka haifa ba har ka nema masa yanci. Ni nan Maryam ba haifi yara na ga wasu kattun banza don su tozarta su ba. Ai su ma ba su tashi sun ga uwarsu da kishiya ba. Ba zan yi mamakin kalamanki ba Maryam, saboda a yanzu nake sanin ainihinki ba lullubin da kika min ba a baya. Yanzu kike nuna min ko ke wace ce. To ki sani, ni dai gida nawa ne. Ban gina shi da kwandalar kowa a cikin kuke da yaranki ba. Wallahi a yau sai Fituwa ta koma gidan mijinta, ba za ta kwana a gidana ba. Idan kuma kika taka umarni na, sai dai ki sa kafa ki bi ta duk inda za ta je. Amma na yi rantsuwa babu kafara, yarinya nan ba za ta kwana a gidana ba. Ba kuma tsoron ki nake ba, da kike tutiya da fankamar wai basu buɗe idanu sun ganki da kishiya ba. Amma ki sa a ranki, zan nuna miki ni namiji ne, ba mijin mace ɗaya ba. Kirjin mami ya buga dam, mai ji da ta daɗa faɗo mata a rai. Me kake nufi? Ta tambaya a ruɗe. Madadin ya bata amsa sai ya sa kai ya shige ɗakinsa. Fituwa kuwa kuka take sosai jin irin yadda iyayenta suke musayar yawu. Ta miƙe tsaye ta kama hanya. Ke, na ce fa babu inda zaki je, ki shiga ɗaki na ki yi kwanciyarki. Za ta so hakan, amma fa ba za ta iya ba, don ta tsorata da yanayin Abban. Ta sani mutum ne dama can mai zafi idan an taɓo shi. Sai dai ɓacin ran da ta gani yau, ba ire-iren ɓacin ran da take gani ba ne a lokutan da aka taɓo shi. Wannan ne dalilin da yasa cikin shashsheka ta ce, a'a mami, zan koma, amma na rantse idan Yakubu ya dawo sai ya bada takardata, ba zan ci gaba da rayuwa da shi ba. Don ubanki ni zaki watsa a ƙasa a ido? Fituwa bata amsa ba sai kawai ta sa kai ta fice da gudu. Mami kam zama tai tana fidda ɗan kwalinta tana wa kanta fifita. Ji take ma iska da ke wulwula a ɗakin kamar feshin iska wuta take, dan ba ta yi mata yadda ya kamata ba. Yau dai Abba da kansa ya iya kallonta ya faɗa mata maganganun cin fuska sa ran shi. Wato rigar mutuncin da ta ara ta yafa, ya fiye mata alkhairi akan zahirin ita a idanunsa. Dama ba mallakarsa ce ta yake shakarta ba, kawai albarkacin wannan kyawawan halayen da take nuna ta ci. To wai ita bata ma fahimta ba. Aure yake nufin zai yi? Wallahi Isu baka isa ba, kayi kaɗan. Ta yi furucin cike da hargagi da ɗaga murya. Babu wani dai da zai amsa mata. Da haka ta kwashi jiki ta ɓangaren uwarta. Yau ce ranar farko tun bayan aurenta da ta ji tana buƙatar shawararta wajen yin ƙullace-ƙullacenta. Shakka babu idan gininta na tsawon shekaru ya rushe ko kuma ya ƙarasa rushewa, za ta kwashi kashinta a hannu. Ga dukkan alamu kuma har yanzu mami bata san Annabi ya faku ba. Tana ta ƙoƙarin hana auren 'ya'yan wasu, gashi auren nata 'ya'yan ya ƙi zaunuwa, kuma har yanzu bata saduda ba. Ma ji ma gani dai. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.